Jama'a masu sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai taken filin Afirka mu farka. A cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausan Musibi, hakika muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma dai muna 13 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Disamba shekara ta 2024. To jama'a, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi muna kawo muku shiri na musamman tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. To a yau dai a cikin shirin namu na filin Afirka mu farka za ku je yadda Alhaji Bubakar ya kwane filin wajen yi mana fashin baki dangance da wasu al'amura da dama da suke kaiwa da komowa a cikin Afirka da ma Gabas ta Tsakiya, inda ya batu akan irin makircin da Turawa suke kulla ma ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina. Za ku ji irin fashin bakin da Alhaji Bubakar ya yi akan wannan batu, sannan kuma ya gangara akan batun taron da ECOWAS za su yi yayin da ake jajiberin wa'adin ficewar jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga wannan ƙungiya ta ECOWAS. Za ku ji yadda abin yake ta bakin Alhaji Bubakar. Akwai batun dakatar da BBC Hausa daga Nijar da kuma batun gurfanar da gidan rediyon Faransa RFI wanda gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ƙudiri niyya. Alhaji Bubakar ya yi tsokaci akan wannan al'amari, sannan Alhaji ya gangara ya kawo batun buga kuɗin AES wanda ya buƙaci gwamnatocin AES su fitar da wannan kuɗi cikin gaggawa, tare da kawo batun irin sharrin IMF da kuma Bankin Duniya wajen ganin sun talautar da ƙasashen Afirka. Don haka Afirka mu farka. Alhaji Bubakar ya sake magantuwa akan batun zagon ƙasa wanda Tinubu da Macron ke yi wajen ganin an yi amfani da ƙungiyar ECOWAS don tarwatsa ƙungiyar AES. Turƙashi Alhaji Bubakar ya gangara rikicin siyasar Gabas ta Tsakiya, inda ya sake kawo mana halin da ake ciki a mahanga ta siyasa, duk dai a cikin filin namu na yau a ƙoƙarinsa na ganin Afirka mun farka. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali kafa da kafa domin jin cikakken shirin da muke ɗauke da shi a daidai wannan lokaci. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma taimake mu a cikin wannan gwagwarmaya da muke. Ilahu jalla mai duka, ka kare muka ƙara kare muka kiyaye muka ƙara kiyaye mu, kai mana ba don halin mu ba. Masu sauraro, sai dai kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Alhaji Bubakar Musa Garba, tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok da YouTube, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin ko kuma Tuspurle Niger, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in mun ga al'amura masu muhimmanci sun bujiro muke fitowa mu faɗakar da al'ummar mu. To shi yasa muka buɗe wannan hili na Afirka mu farka, saboda 'yan Afirka mu sai kowa ya farka muke farka. To mu riƙa kasancewa za mu farka kafin waɗansu su farka su bar mu. To Allah sa mu dace. Yau wannan muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 13 na Jumada Akhir, kuma hallo ya dace da le 15 December 2024, wanda rana ce wadda kuma hallo ina gani ta wanda za a yi taron wannan na 'yan CEDEAO. CEDEAO yau za su haɗu a Najeriya. Kalkashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To karan farauta na Turawa. To kenan fashin bakin yau za a yi a bisa kan ita CEDEAO kin, kuma za a yi bisa kan Siyasa ta duniya, abubuwan da suke faruwa a duniya, musamman Gabas ta Tsakiya, wannan matsala ta Siriya. Kuma za mu yi magana a game da wannan rihewa BBC da aka yi a Niger da RFI da aka kore ta, kuma da bisa kan yaƙi na yanar gizo ko yaƙi na jarida, na wallafa jarida da sauransu, guerre informationnelle kenan, wanda na ce muku ita wannan abin da ya shafi haraka ta information ko communication, donc c'est le deuxième pouvoir d'un État, wani gimshiki ne na mulki na kowace gwamnati. In dai ana sakaki da wannan kafa, to kuma hallo za a samu matsaltsalu da dama a cikin tahiya. Da haka ba dole ne sai mun tashi mun yi tsayin daka a game da irin wannan yaƙi na media ko kuma na information ko na yaɗa labaru. Dole sai mun ɗauki matakai a game da su. To alhamdulillahi, gwamnatinmu ta CNSP ta ɗauki matakai, kuma ba yau ba na yi ta kira daman wa'annan kafafe waɗanda suke watsa labarai na ƙarya. Tun da aka yi kudeta, ni dai na yi ta kira, na ce to he mun ɗauki matakai a game da su wannan wani BBC, wani RFI, wani mi, duka waɗannan le fake news la media mensonge, kafafe na wanda suke yaɗa ƙarya su ne haka. To kenan tunda kuma yan uwa suna cewa a bar sa horon shi ko Ingilishi, to na ce a mini a bani uzuri, wata ran za ka mance he ka sa, saboda kun gane al'amuran sai a hankali kenan. A ɗauki uzuri na da Allah yan uwa, ina roƙon ku, tunda su wanda suke bibiyar ka akwai hakki su ma a wanda ya rataya a saman wuyanka na ka riƙa shuraren mutane abin da suke faɗi, kuma mutanen su suke taimaka mu a game da duka waɗansu ababe ko duk ko waɗansu labarai. In sun ma kawo abin sai an bincika, ko in kuma waɗansu abubuwa da suka gaza su kawo mu hargitsi suna ba mu labari, to kuma duka sai mun bincika, saboda duk lokacin da ka ji wani labari, ba kowane labari ba ake yadawa. Akwai labarai wanda ya kamata a yada, akwai labarai wanda bai kamata ba a yada. Tunda na gaya muku yaƙi ne muke yanzu na media. To kenan wannan shine na ji daɗi da gwamnatin CNSP suka ɗauki matakai a game da ita wannan BBC kin da ita wannan RFI. To kun gani daman a RFI kin da sauransu su BBC duka kafafansu ne wanda sun yi su ne don su ci gaba da mallakar mu, su wanke kwakwalen mu a game da su abin da suke so, manuhohinsu ne suke yada a sama. Kaka ga mutum iya magana da Hausa, Hausawan ma in suka zo akwai sharaɗuɗɗuka, akwai irin labarai da ake cewa su watsa, sai an diba. Kowane ɗan jarida kafin ya wallafa labari akwai darakta kishi, sai ya je ya diba ya bincika ce wannan gurin a'a a hudda shi, wannan gurin ya kamata a yi, tunda akwai manuhohinsu. In abin da ya saba ma manuhohinsu ne za su ce to wannan abin ko da gaskiya ce a murkushe gaskiya, a mata ruwa-ruwa, amma ga yanda ake so kai ka wallafa shi. To kenan shi yasa dole sai mulka taka tsantsan da su irin waɗannan su BBC, kamar yanzu BBC da su wani RFI Hausa da aka kawo, kai kana gani da Hausa ne ake, da Hausa ma Hausawan ma su ma ana amfani da su don su cuta ma 'yan uwansu. Su kawai babu ruwansu, aiki ne suke, kuɗi kawai suke bi. Ba za su diba ba wannan abin zai cutar da al'ummarsu. Tunda na samu wannan gashi da suna, kamar na experience kin wannan abin, na samu irin harkar nan kamar ta bisa kan ko BBC hakan gakwa. To akwai BBC London wannan wada ta Ingilishi, ta yaren Ingilishi. Wataran mun yi programming, mun ajiye za mu yi interview da ni da su. Don ka sai suka kiraye ni, muka yi magana ta ga ƙasa da su kafin a yi interview kin. Sai suke ce mini to suna so su muni zance a game da kamar alaƙar Niger da Turki. To sun ga kamar Turki da Niger in suna alaƙa, har ma kamar akwai alaƙa ta harka ta tsaro. To suna so su muni magana a game da shi. To daga ƙasa sun muni magana, yaya nake gani kamar al'amuran da suke tahiya a Niger, da yaren Ingilishi ne kwa, yaya nake gani abubuwan da suke tahiya a Niger, kamar menene nake gani abin ne. Nace a'a, a yanzu tun da interview za mu yi, in na gaya muku ai na ba ku sata amsa. Yanzu in muka zo bisa kan interview kin kenan sai ku tambaye ni, you can ask me the question but now I cannot give you the answer. Kenan har mu zo ba zan ba ku ba amsa. Na ce a yanzu da yaren Ingilishi da suka tambaye ni, na ce ba ni ba ku amsa a yanzu tunda interview za mu yi. Kenan in muka zo bisa kan interview a lokacin tuni ina bisa kan iya. Kenan a lokacin kuka tambaye ni zan gaigaya muku abin da nake zan iya faɗi a game da ita wannan alaka da Niger da Turki, kuma saboda me ita Niger za ta yi wannan alaka, kuma Ga irin ababen da muke gani a cikin wannan alaka da sauransu. Amma a yanzu na ce ba zan muku magana ba. Sai suka sake kuma hallo turo mini, suka sake tambaya ta. Na kewaye su ne, tunda ni na san duka yanda suke abubuwan su kwa. Daga ƙasa da sai kun yi magana kafin ka hayo iya ku fara magana da su. Eh, to sai sun gane ina kanuwa. Da suka gane kamar ni dai ina kotekin da bassa so. To a lokacin nan ana cikin harkar Joe Biden zai step down, zai sabka, Kamala Harris ta ɗauki gurin shi. Sai suka ce a sun samu breaking news, waye Joe Biden zai sabka, waye waye, kaza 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 kaza. Dan haka kenan za mu yi reschedule kin shi, za mu maida shi a wani lokaci, shi wannan interview kin da za a yi. To amma suna so sai sun gane kamar ya ne ni alaka ta, ko kuma ya ne nake gani da su wannan gwamnatin da suka zo a Niger, ya ya ya. Na ce a ban da gaya muku komi ho, sai in mun hayo air, in muka hayo air za a yi wannan, zan muku bayanin wannan. Sai suka ce kai, wannan ba irin namu ba ne. Kenan kun ga wanda suke ɗaukowa ma labaran, sai kun yi magana ta ga ƙasa da su kafin ka hayo, kamar su BBC ne ko su RFI ne. To yawanci duk wanda suke ɗaukowa mutanen su ne suke ɗaukowa. Ku gane da wannan. Wannan interview kin da ni da su ba mu yi ba ta BBC kin. Eh, to wannan shine nake kwatanta muku kenan, duk abin da suke a tsare yake yi. Yanzu ba kun ga wannan wanda ake ce ma Wasim Nasir ba? Ai shi wannan Wasim Nasir kin ai duka mutumin kwaran shi ne. Kuma yawanci da kuke gani le journalist la, yawancin su duka think tank ne da sauransu na su waɗannan waɗanda suke yan mulkin mallaka. Da su ake amfani don a wanke kwakwalen mutane ko a hargitsa al'umma a game da wasu labarai na tsoro ko wasu labarai na ƙarya, don dai a tada ma al'umma hankali. To kenan kun gani dole ne waɗannan, dole sai mun ɗauki matakai a gare su. Eh, sai mun ɗauki matakai. Su ai ƙasashen da suke ƙasashen waɗanda na tura ai bisa yarda, ai ba kowane labari ba ne za ku ga duk abin da suke faɗi yawanci manufarsu ce suke faɗi. Kuma a ƙasashe da yawa in ka faɗi abin da yake saɓanin manufarsu ne da saura, za a kore ka ne in kai ɗan jarida ne. Yanzu kamar a nan America su wani CNN, kamar su wani Fox News, su MSNBC, ABC, duk waɗannan kowanne akwai. Yanzu in ka ɗauka su CNN da saura na Party Democrat ne, duk wani abin da za su yi propaganda ce ta Democrat. Yan Fox News duk abin da za su yi propaganda, wannan propaganda ce, yaɗa manufa ce ta Republican Party nan America. Kowa ya san da haka. To kuma in aka zo akwai inda ba a tabawa, kamar matsala ta Gabas ta Tsakiya, a kullum bayan Isra'ila suke. In za ka zo ka riƙa ɗaukan baya na Palestinawa da sauransu, to za a riƙa koral kama. Ko kuma in ka zo ka kwatanta Palestina an cuce su, in kai ɗan jarida ne, to in baka yi ba hankali za a kore ka. Ko in ka zo wataran ka kai critique kin kai criticizing ko ka caccaki banu Isra'ila, dan ga Isra'ilawa su suke ikon ƙasar nan, na gaya muku. Ba wai America ta ɗarme musu gindi, a su suke sa America ta yi abu. Duk wannan ya mutsa Gabas ta Tsakiya da aka yi, ai su ne Isra'ilawa ne. Kamar yadda na ce muku, akwai wani ƙungiya da ake ce ma AIPAC. Wannan lobby ne wanda c'est le lobby le plus puissant, lobby ne wanda ya kowane lobby karhi a nan America. To kuma wannan lobby kin shine duka yake sayan duk wani ɗan siyasa na Amurka. In ba za ka bi manhaj wannan ta Isra'ila, to da wuya ka ci zaɓe, ko in ka ci sun san yadda suka yi da kai. An kashe shugabannin ƙasa a nan America wajen guda biyar, ka kama min tun daga gashi da suna JFK, John F. Kennedy, kuma an kashe ɗan uwan shi ma wanda yake attorney general ne na America. Duk an yi ta kashewa kai, an yi ta kashewa president, an yi ta assassination sa a nan America. Wanda suka ƙi bin manufa ta Gabas ta Tsakiya, wanda suke so a yi adalci, ko su nuna ana zaluntar Palestina, ko su diba ana so duniya ta zama lahiya. To kun gani, to wayannan duka haka ababen yake tafiya na harkar watsa labarai da sauransu. In dai kana so a kore ka daga aiki a nan, kai dan jarida ne, to ka zo ka riƙa cattakal Isra'ilawa. Daga ka caccake so ɗaya, so biyu, a na uku a kore ka daga aikinka. Wannan shine abin da ke faruwa. Don haka kenan wannan kafafe na yaɗa labarai, kusan da cewa su kamar wani ɓangare ne na gwamnati yawanci, musamman wannan gashi da suna na 'yan mulkin mallaka da sauransu, da su suke tahiya su isar da ajandakinsu, su isar da manuhohinsu, da jarida suke tahiya. Jarida kenan makami ne na mulki, ba wai abun wasa ba ne, makami ne na mulki. To ya yi kyau yanzu wa'annan duk da aka kore su, da in ya kama ma wa'ansu an ce ko an ba su ko turuwa muwa ne na wani mi, ana iya rihe su tunda ba na amfani ba za su mu. Yanzu muna da mutane wanda duka in sun yi wa'ansu abubuwa, sun yi wannan, sun zo sun yada wa'ansu labarai na kada da saura, kuma mu kuma sai mu zo mu riƙa warwarewa, mu warware ma al'umma mu. Saboda da yawa yanzu in ka ji da Hausa ne ake, sai ka ce kai, wannan abin da ake faɗi da gaske ne, tunda da Hausa ne, ba da Faranshi ba ne ko da wani mi. A'a, da na Hausan da na Faranshin duka ɗaya ne, manufa guda ce suke. Darakta kin sai ya zama na ya ga abin da za a faɗi, ga abin da ba za a faɗi ba. To kun gani kenan wannan shine. To alhamdulillahi, na ji daɗin wannan abu da ya faru da su BBC da aka ce to Allah ya raka taki gona, da su RFI duka. To yanzu sai mu dawo A bisa kan magana ta CEDEAO, me yasa CEDEAO take matsawa ala dole wai sai waɗannan ƙasashe na AES sun dawo sun shigo CEDEAO? Sun ce sun fita sun tafi. Ai ko arme ne, in mace ta ce ba ta son miji, an taɓa yin arman dole ne? Ai ba taɓa yin arman dole. To CEDEAO da ƙarfi take so sai an yi arman dole. To kenan aka ce akwai dala ƙarƙashin kadago, akwai wani abu ba banza ba ne. Kuma yanzu wannan tahe-tahe na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da yake tahiya horon shi, kun ga yadda na kwanan can ai na fashin baki a game da tahiyar shi ta horon shi, kuma da irin ababen da ta kumsa, da irin yarjejeniyar da aka yi signing, contract da aka yi, suka yi signing, ya sa hannu na Faransawa za su zo su yi haƙan arzikin ban ƙasa na Najeriya, za a tura su arewacin Najeriya. Me yasa za a tura su arewacin Najeriya? Saboda Niger ne. Niger fa ba wai za su ce a yanzu su bar mu ba. Duk wata hanya da za su yi su ga sun cutar da mu, to za su yi ta. Kun gani, duk wata hanya suna nema ta ga kowace hali su ga sun dawo waɗannan ƙasashe namu na AES sun tarwatsa su. To amma ta Allah ba tasu ba, aka ce yanzu kan mage ya waye. Hanyoyin duka da suke cutar mu, mu ma ta ga wannan hanyar za mu bi mu yi bloquer su, ta ga hanyar nan za mu maida musu martani insha Allahu rabbi. Muna da Allah, kuma hallo yanzu mun gane akwai irin ababe nasu da muka fahimta a yanzu, a can da ban fahimta ba. To don haka shi yasa nake ce muku yaƙi bai ƙare ba. Waɗanda suke tsammani yaƙi ya ƙare, wallahi yaƙi a yanzu aka fara shi. Duka yanzu shirye-shiryen yaƙin ne ake, saboda horon shi yanzu duka sojojin da kuka gani yanzu ba an kora ba daga Chadi. To wannan sojojin da aka kora daga Chadi, Najeriya suke so su zo. Tinubu duka suna maganganu a ƙasa da shi da Emmanuel Macron, suna maganganun ƙasa. Najeriya yake so kasa da ƙarfi. To kuma 'yan Najeriya sun mishi a hirkinka. Kun ga ai wancan wannan interview na wannan Professor Usman da na sa ana a cikin Hausar mu TV, kuma daga baya na dan muku fashin baki na maganganun da shi Professor Usman yayi. Ai kun ga duka bayanan da shi ya faɗi, ababen da kwaran shi take yi a wa'ancan ƙasashe da ta ma mulkin mallaka, kuma yanzu take so ta dawo Najeriya, ta yi amfani da Najeriya don ta je ta kai ma wa'ancan ƙasashe hari, ta kai musu matsala. Yanzu wa'annan duka gurare wa'annan na arewacin Najeriya wannan shine ake so a tarwatsa, saboda ana so arewacin Najeriya, na ce muku, da Nijar duka guri guda ne. Suna so wannan yanki daga arewacin Najeriya zuwa Nijar duk su tarwatsa shi. In sun kare da shi kuma, waɗanda suke tsammani 'yan kudancin Najeriya da 'yan gabacin Najeriya suna tsammani su bata shahe su ba, in suka kare da su kuma zuwa gare su za su dawo. Ina gaya muku. Kuma waɗannan ƙungiyoyi kamar yan sai dai yawo, ai ta horon shi ce, horon shi ita take financing kin budget kinta, ita take ba su wajen kaso 70 na kuɗaɗen sai yawo daga ƙasar horon shi ne, kuma da ƙungiya ta haɗaka ta Turawa, ta ƙungiyar Turai, su ne da Amerika suke da hannu a ciki. Kun ga a yanzu ai akwai president na chancellor na Alman, na Germany, ya tafi Najeriya. Me ya tafi? Ya tafi Najeriya, ai cikin Union European suke ko. Bayan hakan ga kun gani yanda gashi da suna shi ma na abin ne na horon shi, ban sani ba wanga kinsu ne, ambassador kinsu ne ko menene da sauransu, wanda duka maganganun da ya huto yayi. Taw wannan duka shirye-shirye ne suke. Yanzu gobe za a yi wannan zaman, kamar dai zama na ƙarshe na nazari na hutassu AES daga CEDEAO. To kuma matakan da za a ɗauka musu in sun hutan, ba barinsu ba za su yi. Yanzu duka lallashi ne, sun yi ta bin hanya na kwatanta za su kama a yaƙin ta'addanci tare. Ba za a yi yaƙin ta'addanci tare da horon shi ba, tun da horon shi ita ce CEDEAO. Irin waɗannan ƙungiyoyi Turawa ba su so su ga Afirka su kaɗai sun yi ƙungiya da za su haɗa kansu, sai su sun shigo su ne za su yi ruwa za su yi tsaki. Wannan irin wannan ƙungiya ta CEDEAO da sauransu, a can baya Larabawa sun yi ta. Kuma yanzu ƙungiyar wannan ta haɗaka ta Larabawa, AU kin wannan ta Larabawa, a to wa'annan ƙungiya ta Larabawa miye yanzu ba da su ba ake amfani yanzu a je a tarwatsa Gabas ta Tsakiya da su ne. Su Qatar ne, su Saudi Arabia, su Emirates ne da sauransu, su ne ake haɗa kai da su da Turawa su ma daga can Gabas ta Tsakiya su bata matsala. Kamar yadda sai dai yawo ita kuma za a haɗa kai da ita a ba 'yan Afirka wahala. To haka ne kuma suka yi can baya. A lokacin can baya akwai wata ƙungiya da suka yi wadda ake ce ma gashi da suna ta Larabawa, haɗaka wadda ta haɗa a lokacin nan da Libya da Egypt da ita Siri.
Wadda yanzu aka je aka tarwatsa. To a lokacin nan sun yi wata abin ne ya URA ake ce mata. URA kin nan kamar wata United Arab Republic gashi da suna ne kwa, kamar wani Union des Pays Arabes ne kwa. Don ka l'Union des Pays Arabes. Shine. To wannan URA kin da aka yi shine Union des Républiques Arabes. Ita ce ta haɗa da Syria da Egypt da Gaddafi. A lokacin nan suna nazarin cewa yadda za su yi su haɗa kan Larabawa don su fuskanci ƙalubale na Turawa. Daga ƙarshe Turawa suka tarwatsa wannan ƙungiyar tasu, suka je suka yi waccan wadda suke amfani da ita. Suka yi wannan gashi da suna ta Laraba, haɗaka ta Larabawa. Suka je suka yi ta wadda su Saudi Arabia ce da su Qatar da su Kuwait da su wani waye, Bahrain da wani Oman da wani waye, suka je suka haɗa kansu, kuma da su ake amfani don a cuta ma ƙasashen Laraba, kamar yadda ake amfani da sai yawo don a cuta ma ƙasashen yammacin Afirka. Waccan kin tarwatsa ta suka yi saboda bata tafi ko ina ba, ta watse. Suka je suka kashe Anwar Sadat, wanda a lokacin nan shine shugaban ƙasa na Egypt, aka kashe shi. Kuma a lokacin nan ya zo shi ma uban Bashar al-Assad ya mutu. Aka yi sanadiya dai har dai ya samu ya mutu. To a lokacin da ya mutu ne shi ɗan nashi ya hau. Ɗan nashi ya hau. Da ba Bashar al-Assad bai kamata ya hau, akwai wan Bashar al-Assad, tunda shi baban na Bashar al-Assad iya da ɗiya guda huɗu gare shi. Iya da ɗiyan shi guda huɗu. Iya huɗu gare shi. Iya da uku maza, iya da guda mace. To wannan haka ne. Don kun gani aka watsa waccan ƙungiyar tasu. Da aka watsa wannan ƙungiyar tasu, to shikenan. Gaddafi kuma da ya ga dai Laraba ba su da amfani, Larabawa cuta gare su, ba su iya haɗa kansu, sai ya komo daga kusan ƙarshen rayuwar shi, ya nemi ya haɗaka ta 'yan Afirka wanda za su huddo kuɗin su, su rabu da mulkin mallaka. Ya yi ta gwagwarmaya ne ga ya huta daga, mutane sun huta daga ƙarƙashin waɗannan mutane Turawa na mulkin mallaka. To da suka gane Gaddafi yanzu ya zo ya haɗa kanshi da 'yan Afirka, ya bar Larabawa, saboda Laraba sun cuce shi. Kuma ai da hannun Laraba aka je aka kashe Gaddafi. Da hannun ƙasashen Larabawa, haɗaka ta Larabawa, da ita aka je aka kashe Gaddafi. Wannan AU kin ta Laraba ba ita ba, da hannunsu ne aka je aka kashe Gaddafi. To su da hannunsu aka je su Saudi Arabia, su Qatar, su wani waye, da Amurka da Horanshi da OTAN da zaka ce da NATO, aka je aka mamaye shi Gaddafi. To kuma wannan dama ajanda ne wanda na muku bayanin shi, wanda Turawa suke da tun can baya, na cewa za su je su kai ma waɗansu ƙasashe guda bakwai a cikin takardarsu da suka rubuta, za su mamaye su. Wannan tsohon ajanda ne. Syria daga Iraq da sai Syria aka so a kai ma mamaya, wanda kamar na sa muku bayani na wani waɗansu tsaki na waɗanda suke a cikin gwamnati ta America. Akwai wani tsohon agent na CIA, na CIA, wanda shine Larry C. Johnson. Na tura shi a cikin, ina ga Hausar Mu TV da kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. A yaren Ingilishi ne duk maganganun tsarin da aka yi na tarwatsa waɗannan ƙasashe na Larabawa guda bakwai. Tau. Akwai wani wanda ake cewa Wesley Clark, wanda a lokacin nan shine kwamanda na NATO. Wani interview da ya ba da, sai yake cewa ai akwai ƙasashe guda bakwai da suka sa a cikin list su Amurkawa, waɗanda suke ce ma rough state, ko ka ce les États voyous, ko ka ce the acts of evil, kamar ka ce waɗansu gungu na mutane waɗanda 'yan Amurka suke ganin cewa ƙalubale ne ga bil'adama, ya kamata a kawar da su kawai saboda ba su ma ba Amurka. Ba wai ba su ma Amurka ba, ba su ma ba Isra'ila. Saboda ita Isra'ila wannan guri nata na cimma cewa sai ta yi wannan Le Grand Israel la, wannan abin da kullum in kuka ga Netanyahu ya zo Majalisar Ɗinkin Duniya zai zo da wata takarda. Wannan takardar tashi ita ce zai riƙa nuna yanki yanki duka, wannan ya ce na Yahudawa ne. Ka kama tun daga Palestine, ka zo Liban, ka zo Sham shine Syria, ka zo tunda in aka ce Sham a can da, Sham ya kumshi Liban, ya kumshi Palestine, kuma da Sirikin ta yanzu, da wani ɗan ɓangare na kusan abin ne ka ɗauka ma har kusan ka tahi da wannan Jordan, har da Jordan, dukan su wannan da cikin Sham suke. Da duka a Sham suke. Sham da babban guri ne. To daga baya da aka yi kasan wannan wanda na muku bayani a game da Sykes-Picot Agreement da aka yi. To wannan Sykes-Picot Agreement kinan da aka yi shine ya rarraba ƙasashen Larabawa.
Sykes-Picot Agreement shine ya bayan yaƙin duniya na ɗaya, bayan wannan dola ta Usmaniya, Empire Ottoman, wanda yake dola ce ta musulmi ta ƙarshe wadda ta yi shekara 600 a duniya tana cera. To yaƙin duniya na farko ka ƙarshen wannan dola ta musulunci ta ƙarshe. To da ta zo ƙarshe kuma a lokacin nan sai aka rarraba ƙasashen waɗannan na Larabawa na Gabas ta Tsakiya. Wannan shine Sykes-Picot Agreement. Shi yasa nace wannan matsala ta Syria, duk in ka shige ta baka san waɗannan ababe ba na siyasa ta duniya, abin da ya faru bayan yaƙin duniya na ɗaya, na biyu, ba za ka gane abin da ke faruwa a yanzu ba. Wannan ajanda ne tun daga yaƙin duniya na farko, na biyu, har a yanzu abin da yake tahiya a ban ƙasa. To wayansu wannan matsala ta Syria suna fassara ta a game da kawai fanni na addini, bisa ɗauko fanni na siyasa ta duniya ko su ɗauko fanni na ilmu akhir zaman wanda shine ake cewa eschatology. To an ka ɗauko kawai fanni na addini kaɗai ba za ka gane wannan matsalar ba, tunda in aka ɗauko fannin addini kowane ɗan ɓangare zai riƙa kare ɓangaren ƙungiyar shi ne, ba zai ma ba wancan ɓangare adalci, ko ba haka ba? To wannan shine abin da yake tahiya. Kun gani wannan ƙungiya ta Larabawa wadda suka tarwatsa ta farko, da suka tarwatsa ta in yaso daga baya suka tahi suka goya ma wannan ƙungiya ta Larabawa AU kin nan, yanzu suka wannan kinta suka kama mata don su ci gaba da yin mamaya tare da Larabawa. Kun gani? To duk waɗannan ƙasashe na Larabawa yanzu kun ga me suka koma? Me suka koma? To yanzu a wannan sai ka shigo cikin kuma eschatology, abin da ake cewa ilmu akhir zaman, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce in duniya ta zo ƙarshe, ya ce abakan adawan ku ku musulmi ba za su ga wata kima ba a gare ku. Sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaya ya rasulullahi, a lokacin nan za mu kasance kaɗan ne? Sai ce a'a, bal antum kasirun, za ku kasance da yawa, amma walakin hubbud duniya wa karahiyatul maut. Zai kasance ku musulmi a wannan lokaci tsananin san duniya zai muku yawa da kin mutuwa. Yau musulmi suna son duniya ko bisan duniya, musamman ƙasashe na Laraba? Kaka samu ni bakake mu bayan Allah kan ji alabi. Larabawa san duniya gare su, walakin hubbud duniya wa karahiyatul maut. To wannan alamomi na tashin kiyama ne yanzu muke nan muke vivre. Wannan matsala ta Sham, ta Siri, manzan Allah ya ce fitina a nan za ta taso, ce kuma a nan za a tashe ku tashin kiyama. Wannan Sham kin a nan za a yi tashin kiyama, hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a nan Annabi Isa zai sabka a wannan masajidil wannan Umawikin, wannan masajidil Umawikin nan, a nan Annabi Isa zai sabka, aka ce wajen the White Minaret, le Minaret Blanc, a nan zai sabko, iya daga sama zai sabko, ya sa hannun shi ɗaya a bisa kan fuffuke na mala'ika guda, ya sa mala'iku biyu za su zo da shi ya sabka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi. Yace kuma in ya zo a lokacin nan Imam Mahadi ya bayyana. Imam Mahadi kuma zai zo a lokacin nan iya ba da sallah a cikin wannan masallaci. Annabi Isa zai zo sallah ta fajir. In ya zo za a gane shi, Almahadi zai gane shi. Sai Almahadi ya ce ma Imam wannan gashi da suna, ce ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, ya ce tafaddal ya Isa ibn Maryam, ka ba mu sallah. Annabi Isa sai ce a ai sallah kai aka yi kiran sallah saboda kai, dan haka ko kuke ba junan ku sallah a cikin wannan al'umma, ka shiga gaba kai sallar ka. Annabi Isa alaihi salatu wasalam zai ce ma Imam Mahadi ya ba da sallah, Imam Mahadi ya ba da sallah. In ya kare a lokacin nan Dujal ya bayyana, za su je su fuskanci Dujal. Kuma daga ƙarshe shi Annabi Isa shi zai kashe Dujal. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye Annabi mu Isa alaihi salatu wasalam har ƙarshen duniya zai zo, saboda aya ta Qur'ani wanda Allah ya ce Yahuda suna cewa sun kashe Annabi Isa, wa qaulihim inna qatalna al-masihu Isa ibn Maryam rasulullahi. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, ko ba haka ba? Wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu. Yace dan haka ba su kashe Annabi Isa ba. Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu wa ma qataluhu yaqinan bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Inda ya daidai. To Allah sa mu dace. Kenan Annabi Isa bai mutu ba, zai dawo ƙarshen kiyama. In kiyama ta zo wajen ƙarshe, in duniya ta zo wajen ƙarshe, Annabi Isa zai dawo. A lokacin in ya dawo ne wannan fitintunu za su kare, amma fitintunun nan za su ci gaba da faruwa ne kuma daga wannan Shamkin, daga Sirikin nan fitintunun nan za su tashi. Kenan kun ga yanzu mun fara shigowa cikin Alamomi na tashin kiyama na kusan ƙarshen kankana kafin manya-manyan alamomin tashin kiyama su fara. Yanzu wannan abin da ke faruwa a Syria, yanzu waɗansu suna gani wannan abin kamar haka ne. A'a, wannan duka hadisai ne na manzon Allah suke tahiya wa. Kenan in baka san eschatology ba, ba za ka san ba menene abin da yake faruwa a Syria yanzu. Sirikin nan, a nan manzon Allah ce za a zub da jini. Yace kuma a wannan sirikin, yace a nan wannan Shamkin, a nan za a tashe ku ranar tashin kiyama. Kuma a nan Shamkin, wannan masallacin wannan na Umawi, a cette mosquée des Umayyads, wanda khalifa wanda ya kalifanci a nan shine gashi da suna Muawiya, shi ya fara yi. Kuma wannan masallacin shi ya yi shi, shi yasa ake cewa Umawi, Masjidul Umawi, masallaci na les Umayyad. Voilà. To wannan minaret blanc kin, wannan dogon wannan horin abin da na masallacin nan, a nan Annabi Isa zai sabka. Kenan waɗannan ababe da suke faruwa a Syrie, wanda ya san eschatology, c'est pas un fait du hasard, ba wani abu bane wanda kawai a kicibi ne zo. Wanda ya san eschatology ko nake muku bayani, wannan iya cikin santirkin eschatology abin da zai faru. Wannan Sirikin nan, wannan rikicin da kuka ga ana yi a Siri, duka wannan Allah ya san abin da zai faru, ya sanar da manzan Allah, mu kuma manzan Allah ya sanar da mu a cikin hadisan shi sallallahu alaihi wasallam. Kenan da haka wannan manya-manyan alamomin tashin kiyama ne suke so su faru. Kuma ya ce a nan Sham kin nan rundunar musulmi za su tattari kalkashin Annabi Isa da Almahadi. A lokacin nan Dujal ya fito, kuma Dujal na ce muku zai fito daga Isfahan. Isfahan sai an Iran yanzu. Da can wannan region kin ana ce mata Khurasan. To Iran, daga nan Isfahan zai fito, frontière entre l'Iran et l'Afghanistan. Daga nan Almasihu Dajjal zai fito, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda aka halicci duniya har ƙarshen ta babu wata fitina da ta kai fitina ta Almasihu Dajjal. Babu. Tun daga farkon, tunda a halitta Annabi Adam, ya ce har kiyama ta tsaya, ce ba za a samu wata fitina ba wadda ta kai fitina ta Almasihu Dajjal. Saboda in ya zo zai kwana 40 a ban ƙasa, kama kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kwana ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce kamar shekara, kwana ɗaya ya ce kamar wata, ya ce kwana ɗaya ya ce kamar sati, ya ce kuma kwana ɗaya kamar kwanakinku yanda muka saba. Sahabbai suka tambaye shi suka ce, ya Rasulullahi, to a wannan yanzu kwanaki ya za mu yi sallah? Yace sallah ku ba ta hakkinta yanda kuka saba, sallallahu alaihi wasallama. Kun ga su a lokacin na sahabbai abin da suke diba sallah. Da manzan Allah ya kawo musu wannan bayani a game da kwana 40 da shi Almasihu Dajjal zai ce kuma babu inda ba zai shiga ba a ban kasa na duniya, sai ya yi tahiya ban kasa. Makka da Madina da Baitul Maqdis nan ne ba zai iya shiga ba. Daga yazo zai ga mala'iku sun yi kariya gariruwan nan, ba zai iya shiga su ba. To wannan abin da zai faru. Kuma hutowar Almasihu Dajjal, manzan Allah ya ce shine a lokacin nan faduwar Madina da kuma hallo a kin Jerusalem. To a lokacin nan ya ce Almasihu Dajjal ya kusa hutowa. Tunda manzan Allah ya ce in ya huto ina tare da ku, ya ce zan ba wannan al'umma ta wata musulmi kariya, shi zai tunkari Almasihu Dajjal. Ya ce lokacin da Almasihu Dajjal ya fito ba na tare da ku, ya ce kowa imanin shi ya ƙwace shi. To manzan Allah sai ba mu description physique na Almasihu Dajjal, kamar yadda na kawo muku da yawa wanda suke bibiya ta a cikin Ahalin Riyadus Salihin, wadda kafa ce wadda ake yawanci kawai addini ne ake yi a can. To wannan fashin baki ne, amma saboda wannan matsala ta Sham dole ne sai an kawo maka wannan eschatology in kana so ka gane abin da ke faruwa a Sham. To yanzu wannan su HTS da suka kwaci Siri, wannan HTS kin nan, su Hayat Tahrir Sham, wanda shugaban su shine gashi da suna Abu Muhammad al-Julani. Shi al-Julani wanda na farko da mataimaki ne na Ayman al-Zawahiri, wanda da shine shugaban Al-Qaida. Daga baya da ya bar Ayman al-Zawahiri, kuma da gashi da suna wannan gashi da suna Musa al-Zarqawi, duka waɗannan 'yan Al-Qaida ne wanda Amurka suka kashe shi. Shi Musa al-Zarqawi ina gani yanzu a fure shi, yanzu aka zo zuwa ga al-Baghdadi, shine ISIS. To daman sun yi pact na cewa shi ya gina wannan abin a ISIS, wannan na ISIS kin Iraq, kuma hallo shi wancan na Syria Aljulani ya kasance mataimaki na shi al-Baghdadi kafin su rabu bisa kan wata fahimta tasu, wadda kun gani ko a cikin harkar ta kalifakin da ake so wai a tsaida ta musulunci akwai rabuwar kai, saboda waɗannan duka su ma suna so ne su shiga cikin wannan hadisi wanda manzan Allah ya ce in Almasihu Dajjal wannan in Almahadi ya bayyana, akwai waɗansu rundunoni na sojoji da za su taso daga Sham suna riƙe da wata tuta baka. Shi yasa kuka ga 'yan ISIS da Alka'ida suna da tuta baka An sa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin ne suke bi, ba banza ba ne. Wannan dirafan da kuke gani baki a cikin hadisi yake. To kowanne iya so a ce shine zai kasance ya accomplir kin wannan prophecy kin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Almahadi daga Madina zai huto a cikin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah wata ran iya kwanciya ya muhalki, sai ya tashi, suna tare da Ummu Salama, sai yake ce ma Ummu Salama radiyallahu anha, yake cewa ga wani nan sun koro shi daga Madina zai tafi Makka, iya neman kariya. Wannan shine Almahadi. Sai ya ce kuma wannan shi daga cikin tsatsona yake, min itrati, daga cikin zuri'al wannan gashi da suna zai fito annabi wannan Nana Fatima, daga cikin jikokinta, daga cikin iyan wannan Hassan ko Usaini. To ɗan Shi'a suka ce daga kotekin Usaini zai fito, ɗan Ahlus Sunna suka ce daga kotekin Hassan zai fito. Allahu a'lam, Allah shine masani. Amma Almahadin akwai shi. Almahadin in ya zo dan Shi'a ne shi ko dan Sunna? A'a, baya ko ɗaya daga ciki. Wannan shine ni fahimta ta. In ya zo shi musulmi ne, shine in ya zo zai haɗa kan ƴan Shi'a da ƴan Sunna. Duk wannan hayaniya da ake Shi'a Sunna, sai Mahadi ya zo. In ya zo zai haɗa kansu, kowa zai aje Shi'a shi da kote, ya aje Sunna shi da kote, a zo kalmatu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. In baka karanta wannan ababe ba, wallahi ba za ka fahimci abin da ke faruwa ba a yau. Wannan da hayaniya da mutane suke yi, na ce muku la religion a été utilisée comme une arme géopolitique. To kai ka gama eschatologie, ka gama yanzu connaissance abubuwan da suke faruwa na siyasa ta duniya, ga abin da ke gani a zahiri. Wancan shi kuma ilmul gaibi ne, wanda ka yi imani ne saboda gaibi ne, kuma iya cikin abin da Allah ya umarce mu mu imani da shi, imani da gaibi. Ko ba haka ba? Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata. Ko ba haka ba? Waɗanda suka yi imani da abin da yake kashe, tashin kiyama sai kashe, a wannan gashi da suna rayuwa ta barzahu sai kashe, abin da zai faru ranar tashin kiyama sai kashe. Ka gani, kaga aljanna, kaga wuta. To wannan duka min ilmul ghaibi, iya cikin ilimi na al-ghaib, Allah kaɗai sani. A wa ma ya'lamul ghaib illa Allah, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Sanin gaibi sai Allah, ko ba haka ba muke cewa? To wannan shine kenan. Sirikin nan yanzu ababe duka za su sake ne duka. Yanzu wannan duka zai sake duka waɗansu abubuwa na géopolitique mondial, wannan cette situation en Syrie. Voilà, na ce muku les acteurs waɗanda ke son impliqué, waɗanda acto waɗanda suke da hannu a cikin waɗannan ababe, matsala ta Syrie kin nan, akwai America, akwai wannan gashi da suna Isra'ila, akwai Turki, ƙasar Turki. Shi menene? Shi ma iya so shiga ƙarƙashin wannan hadisi ne. Shi Erdogan shi ma iya nema ya revivre kin wannan l'ancien empire ottoman kin nan, tsohon wannan dola ta Usmaniya ta musulunci, kamar wanda za a ce dernier calife na musulmi. To shine shi Erdogan yake so ya vivre kin shi, ya revivre kin shi. Shi yasa a cikin wannan duka wannan kin nashi ne huddo. Akwai film da yanzu da kuke gani na yan Turk, akwai Ertugrul, akwai Alparslan. Ku je ku riƙa diba ku gani. Mu a komi sai mun ɗauki darasi na abubuwan da suke faruwa. Ba banza ba ne. Amurka da me suka ce mu? Ba da irin film ba ne su Delta Force, su Rambo, su wani mi pour montrer leur puissance, wanda ya kai psychologiquement duk duniya kowa ya tsoron Amurka à travers les films la da sauransu da ake yi. To haka ne. To shi ma Erdogan sai ya ɗauko yanzu wannan, ya kawo su Ertugrul yake yi yanzu da Alparslan, kamar le passé glorieux na Turki. Yanzu wannan c'est cette nostalgie là ta Empire Ottoman yake so ya revivre. Shi yasa da Libi da wani mi duka akwai hannun shi a ciki, shi Erdogan. Amma shi gane yake wani abu ne wanda zai to abin da error su kowa iya so a ce shi ne zai wannan prophecy kin. Yan Shi'a suna gani su za su yi prophecy kin, ko takin Ahlus Sunna suna ga su za su yi prophecy kin. Kowa iya neman alheri ne. Ba wai ni ina kwandanan shi Erdogan ba, shi ma vision kin shi ce, c'est sa vision. Mais amma dan abin da ya ce a abin da yake na gaibi ne, kuma abin da manzan Allah ya ce sai mun rabin hadisin manzan Allah ne ke faruwa a gaban idanmu, rabuwar ta musulmi. Amma Almahadi shi zai haɗa kansu. Da lokacin da Mahadi ya zo, to duk wannan abin ya ƙare. Wa'annan Amurka da wani wane ne da Isra'ila, Annabi Isa in ya zo shi zai maganin Almasihu Dajjal. Almasihu Dajjal in ya fito daga Isfahan, il sera accompagné par 70 000 soldats juifs. Yahuda za su biyo shi, tunda Yahuda ba su yi imani da Annabi Isa ba, kai sun kashe shi. Sai Allah ya ce kwa ba su kashe shi ba. Eh, wa ma qataluhu. A suka ce Allah ya ce wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima wa qawlihim inna qatalna al-masihu Isa ibn Maryama rasulullahi. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, walakin shubiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu, wa ma qataluhu yaqinan bal rafa'ahu Allah ilai. Allah shi ya ɗaga Annabi Isa zuwa gare shi. Sai Allah ya ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Kina Annabi Isa bai mutu ba. Akwai wanda suke da fahimta cewa Annabi Isa ya mutu, ba zai dawo ba.
To wannan kan mu shiga, in na shiga cikin wannan wani dogon bayani za a yi. Amma ni na yi imani da cewa Annabi Isa zai dawo. Da ayal wannan Annabi Isa bai mutu ba, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, kenan bai mutu ba. Ha, kuma a can Allah ya ce ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, lalle Isa ni zan karɓe ka. To at-tawaffa a nan tana ɗaukan kalma ta mutuwa ko ta barci. To kan mu shiga wannan yanzu, tunda dai fashin baki nake, za a ɗauki yan ahalin Riyadu Salihin duka wannan bayani ko su sun sani. Radda kuma dama ta ba da cikin wa'annan evenement kin za mu dawo bisa kan eschatology, tunda eschatology wani fagagi ne can daban wanda nace mun yi neglige yanzu. To shi yasa in baka gane eschatology ba da kyau, to kenan wannan matsala ta Middle East, gabas ta tsakiya, ba za ka gane ta ba. Wannan duka tashin kiyama a nan wannan gabas ta tsakiya za a yi. Shi yasa duk wannan bala'in da muke gani, manzon Allah ce in duniya ta zo ƙarshe fitina za ta yi yawa, fitintunu za su yi yawa, ce kamar duhun dare. To abin da muke gani na fitina kuma za a yi yaƙi ne wanda zai hayaƙi zai cika sansanin samaniya, shine ad-dukhan, fartaqib yawma ta'ati sama'u bi dukhanin mubin, ko ba haka ba? To wannan shine abubuwan da suke faruwa yanzu. Sai ka hada kowanne, sai ka hada su duka wannan zaka gani. Tunda matsala ta Syria yanzu ƴan Ahlus sunna suna gani a Iran ta cuce su, Iran zalunta, tunda na ji malamai diya da suka hawo wannan alata a ai Iran ita ma ta wai Iran su suka kashe Qasim Soleimani. Qasim Soleimani fa l'un des meilleurs généraux, wannan gashi da suna general de gashi da suna de l'Iran, ha, wanda shi general ne iya cikin babban general na Iran, wanda yake cikin wannan gashi da suna runduna ta sojoji nasu na Iranian Revolutionary Guard kin wannan IRGC kin nan, to iya cikin su kuma shine ya fatattaki 'yan Alka'ida a wannan gashi da suna ISIS a Iraq. Kuma Donald Trump shi ya kashe shi. Donald Trump ya yi strike aka kashe shi. Amma wa'yansu malamai a saman mumbarinsa suna cewa wai Iran wai ita ta sa aka kashe wai Qasim Soleimani, ita sa aka kashe Hassan Nasrullah, da hannunta aka kashe wane ne. Duka wannan kiyayya ce da gaba ta aƙida. Ba za su kawo maka ba Sykes Picot abin da ya faru bayan yaƙi na duniya, ba za su kawo maka ba abubuwan da yake faruwa na eschatology. Abu kawai kowa abin da aka karanta mishi na gaba daga can jami'a shi shine kawai zai zo maka fashin baki ya taba maka wannan matsala ta gabas ta tsakiya, yayi ta buga gehe kawai. Ba haka ba ne, kawai shi gaba shi ce da aka samu shi ta yan shi'a, aqida su batta da kyau, waye bai da kyau, su wa'ancan ɓangaren su suke ga suna da gaskiya, su ma yan shi'a su tugumi yan Ahlus sunna. Haka ne za a yi ta yi sai mahadi ya zo. Wannan gaya muku nake, wanda baka da wani ɓangare ne, amma mai ɓangare ba zai taɓa bayin adalci. Duk malaman Ahlus sunna sun ji daɗi wannan Julani da Syria ta za su yi Syria, tunda Bashar al-Assad sun yi dictature, sun yi dictature a Syria. Wannan haka ne, sun yi dictature, ana vénérer kinsu, har da statue kin shi, gumkin baban shi da nashi duka aka yi ana vénérer. Haramun ne a cikin musulunci. Wayannan sun je sun kakkashe su da saura, kamar yadda aka a Iraq na Saddam. Da Saddam ya faɗi, me ya faru? Duka an kakkare wayannan duka gumakai da sauransu. To amma yanzu in ka tai Saudi Arabia duka ba akwai poster poster ba na sarakai? Amma kaga ai malaman wanda suke bin su ai bisu magana wannan ta Saudi Arabia ko ni za su yi avoiding, za su yi evitating duk abin da ya shafi wancan. A can suka yi karatu, a can suka ɗauki aƙida, ya za su cokane su? Ba za su yi ba. Babu adalci, kowane ɓangare kowa baya ma dan uwan shi adalci. Shi kuma aka ce kalkiye wa'ansu mutane ta saka ki musu adalci. Wannan shine addinin musulunci. To yau aqida sai ta sa mana huci da san rai, kana ganin gaskiya za su yi ta muƙabala tsakanin su. Ya ga dan uwan shi ya faɗi gaskiya, amma sai ya nemi duk wata hanya da zai kare ta shi. Sai kasance musulmi san rai ya musu yawa da ƙarya da wani waye. Kaga abin gashi gaskiya ne ana gwada maka A plus B, ka gan shi zaka ce ƙarya ce, a ce ma baki ne ka ce hori ne, sai ka maida shi hori saboda kai baka so a saba ma aqidar ka. To Allah ya shirye mu. Shi yasa nace al-islam, ita addinin musulunci, c'est très simple, c'est pas compliqué. Alwasatiyya mu tsaya kuma a cikin addini ko aqida ko me ba a tilasta ma wani wani abu. To wannan shine. To kuma yanzu kun gani abin da nace muku yanzu, abin da ya shahi Siriya kenan. Siriya tana cikin ababe na alamomi na tashin kiyama. Yanzu ƙarshen ta su wayannan Aljulani kinan da sauransu, Isra'ila ta kama musu sun zo ko da America da Turki. To a nan a cikin Siri akwai garin da ake cema Idlib, akwai wani pact da aka yi wanda ake cema Astana Agreement kinan da aka yi. Mutanen mu duk san irin ababe, sai ga mutum ka zo kana fashin baki malami na gaba da sauransu. Astana Agreement da aka yi duka kawo waɗannan abubuwan mana, me ya faru? Me yasa Iran bata zo ba? Me yasa Rasha bata zo ba? Rasha da ita da Iran da Turki sun yi agreement lokacin nan, lokacin da aka so aka ƙarshen yaƙin wannan na Syria, tunda yaƙin Syria sai da ɗauki shekara 3 ma kafin Rasha ta shigo da Iran. Da suka shigo kuma suka fatattaki waɗannan 'yan NATO da sauransu, suka kuɓutar da Bashar al-Assad. To a lokacin da suka zo da za a tsaye da yaƙin, An yi yarjejeniya tsakanin Turki da ita da Iran da Rasha na cewa wannan zone kin ta Idlib a maida ta grey zone, a maida ta wata zone can kawai su manda da sauransu. Amma su wannan 'yan ta'addal ba za su zo ba su yi wani tasiri da sauransu, a bar su dai a can. Aka tara su a can. To aka tara su a can, aka ce kuma ba za su yi wani wannan abubuwa ba na fitina da sauransu, a ƙyale su. To su ne yanzu aka tado. Kuma shi Erdogan kamar ya tado wancan yarjejeniya da suka yi da shi da Putin da abin ne da Iran. To shi kuma iya viser kin intérêt kin shi. Shi intérêt kin shi, kamar yadda na ce muku, ya so ya revive kin wannan Empire Ottoman kin. Kuma akwai Kurdawa. Kurdawa su wayansu kabiloli ne wanda sun kai miliyan 40, suna tsakanin Iraq da Siri da Turki da Iran. A tsakanin waɗannan ƙasashe suke. To su kuma suna yunkuri su yi ƙasar su wannan Kurdistan, saboda a lokacin da Empire Ottoman ya watse suna nema su yi garin su. To a lokacin har a lokacin ba su samu su kai garin su. To har yanzu suna cikin wannan yunkuri na su yi gari na Kurdawa. Shi kuma Erdogan wannan gani yake barazana ce a gare shi, bayya su. To a wannan gurin da suke kuma Idlib kin nan, Amurka su suka ɗarme ma waɗannan Kurda gindi. Kenan ƙarshen ta da Turki da Amerika za su shiga rikici da Isra'ila bisa kan Kurdawa, tunda shi ba zai bari ba Kurdawa su yi ƙarfi. Su kuma Amerika ba za su bari ba a bugi Kurdawa, saboda inda Kurdawan nan suke Idlib, a nan mai yake na Siriya, a nan Amurka suke ci gaba da sace mai na Siriya. Kun ga akwai abu wanda ya shahi geostrategy a ciki, akwai geo religious a ciki, akwai geo ethnic a ciki, akwai geo economy a ciki. Duk wannan matsala ta Siriya. To kun ga yanzu in nace wa'annan guda hudun zan yi fashin baki, awa nawa za mu yi a nan? To amma da yake a halin Riyadus Salihin jiya da suna bibiya, ina dan rarrage ma kaina waɗanda suke bibiya ta duka waɗannan ababe na fashin bakin su. To waɗannan su yanzu su Julani, an ce yanzu ya koma modéré, yanzu shi ya bar daga ISIS. Kuma wannan ƙungiya ta HTS tana cikin list na 'yan ta'adda, tana cikin les 10 premiers wannan gashi da suna groupe terroriste au monde, yanda Amurka ta sa su, CIA ta sa su, CIA ta sa su. Wannan gashi da suna wanda Larry da na tura muku, C Johnson, agent kin CIA ne, ya ce suna cike cewa za a yi wanda mu Amurka muka ce su suka je suka kawo attack a on September, kuma a yau mu ce mutanen kirki ne. Ce ka gani, ana wasa da hankalin mutane, an mai da mutane wawaye. Mutanen da aka ce su suka kashe sojojin Amurka kuma a yanzu su ne aliyakin mu. Wanda kamar yadda na ce muku, email na Hillary Clinton da Jack, wannan Jake Sullivan, da Jack, wannan Jake Sullivan ake ce mishi gashi da suna, a lokacin da shine secrétaire d'État adjoint na Hillary. To Jake Sullivan kin yanzu shine kuma hallo National Security Advisor na Joe Biden. To a lokacin nan can 2011 yake ce ma Hillary, "AQ is in our side." Yace lalle Alka'ida suna tare da mu, dan haka kake damu, aliyakin mu ne. Kun ga Alka'ida daman yanda Donald Trump ya ce Obama da Hillary su suka yi creating shi. A'a, to wannan ba Obama da Hillary ba, wannan agenda ne tun ba zamanin Bush ba, kai tun après la Première Guerre mondiale, la Deuxième Guerre mondiale, duka wannan agenda ne wanda ke tafiya a yanzu. Su Turawa haƙuri gare su in suka tashi mamayar ku, amma mu ne ba mu da haƙuri. To yanzu kun ga wannan ababe suna zawwa ne. To don haka kenan wannan yaƙi na Syria ababe za su yi ta sauya ne. Kuma yanzu déjà ça impact, ça change. Don ka gashi da suna la géopolitique mondiale. Kenan yanzu kwana da kwanaki za mu yi ta ganin ababe, kuma fashin baki zai sake, tunda yanzu wayannan su za su koma ma Isra'ila ne da Amerika. Amerika ce kun ga ta shigo ta fara ya Julani, kuma da ƙarshe ƙarshen ta Erdogan shi kuma ya kama mishi da sauransu. In aka je Erdogan ya huta daga cikin OTAN, tunda da shi da Amurka a game da Kurda sai sun yi faɗa. Iya so shiga BRICS, ya zai shiga BRICS iya tare da Amurka? Kenan da ƙarshe in ya huta da Iran za su iya samun yan terrain d'entente su shirya da su da Iran, duk da yake Iran da Rasha ba su ji daɗin abin da Erdogan ya yi ba. Me daga ƙarshe tana wasu shirya, kuma ƙarshen ta ma kuma Iran kin ta yi tasiri a cikin Syria, ko ma yan menene, in dai za a ba Isra'ila matsala, ƙarshen ta musulmin su zo su haɗa kansu. Tunda yanzu su Amurka da Isra'ila gani suke sun ci nasara, tunda sun raunana Hezbollah, sun raunana Hamas. Kuma yanzu shi da ya ga Hezbollah suna bashi wahala, Netanyahu sai ya kewaya ya je suka buɗe wannan front kin na Siri, gani yake yanzu ya ci nasara. Bayan an kori Assad, me ya faru? Kwana 2 kawai shi Netanyahu suka tahi a cikin Syria, ya yi ta bombarder kin duka wannan capacité aérienne da duka waɗansu tank na yaƙi da sauransu, saboda mai tsoro ke kasu haɗa hannun HTS su bashi wahala. Kenan daga ƙarshe dai zai zo ce yaƙe su, tunda ya je ya kama Golan Heights. Golan Heights kin nan shine wanda aka yi guerre de 6 jours en 1967. Daga baya aka zo aka yi yarjejeniya, ƙasashen da ya ƙwace na Laraba aka ce mamaida su, da Golan Heights da gashi da suna Sinai Peninsula, wannan peninsula kin Sinai ta Egypt. Kwana 6 duka Netanyahu ya mamaye ƙasashen Laraba. Daga baya aka zo aka ce to a dakata, arrêter les massacres, ya maida. To yanzu daga baya ya dawo.
Inda wannan Sinai kin a nan duk wani ruwa source ne na ruwa na Isra'ila, kenan iya da muhimmanci. To Isra'ila tana ga ta ci wata territoire na Syrie, kuma yanzu Lebanon za ta koma, ta ce tunda Hezbollah ils sont affaiblis, yanzu za ta koma, tunda an ce a tsagaita wuta ta wata 2. Radda aka ce a tsagaita wutar ma, washe gari suka kai musu hari. Isra'ila, kamar yadda na gaya muku, babu wani alkawali da aka ɗauka da su suka cika. Allah da ya halicce su sun saba mishi, kakkai tsammani za su maka da'a. Isra'ila take tahe da Amerika. To wannan shine abubuwan da suke faruwa yanzu. Wannan kwanaki za mu diddiba abin da za su zo baya. To yanzu sai mu zo, kun ga, mu dawo yanzu gida. CEDEAO ba ƙungiya bace ta 'yan Afirka. Yanzu wannan in gobe in suka kare wannan kin su ma ga abin da za su faɗa. Yanzu horon shi duk wannan tahiyar da Tinubu yake saboda wannan abin na CEDEAO ne. To yanzu in muka fita daga CEDEAO, za su biyo kuma hallo horon shi za ta ce ku ƙara matse su, ta ƙara raba mu. Kuma duk mu 'yan Afirka kamar dabbobi muke, za mu sa waɗansu dokoki, 'yan CEDEAO za su sa dokoki ga AES, babu shiga waye kaza kaza, sai kai kaza, sai kai kaza. Kafin a zo a yi colonisation, da akwai wani frontier ne, akwai wani boda ne? Babu wani boda, babu wani frontier. Empire empire ne akwai, kuma kowane empire kowa iya tafiya ko ina. Wanda tura suka zo, sai suka zo suka da aka je aka zo aka rarraba ƙasashen wannan lokacin da aka je aka yi Conférence de Berlin 1984, 1985. A lokacin aka zo aka rarraba ƙasashen Afirka kamar yadda Sykes Picot rarraba ƙasashen Larabawa, to haka Conférence de Berlin ta rarraba ƙasashen Afirka. Wannan shi zaka gane abubuwan da yake faruwa. Dole sai ka san tarihi. In baka san histoire ba, ya zaka kai géopolitique? In baka san kuma yankin na ƙasashe ba, wace kasa take boda da wata kasa, ya aka yi bododin nan aka yi su, nasarin nan duk su suka yi bododin nan, kuma suka yi bododi wanda za su musu amfani zuwa gaba, saboda su lissahi gare su fiye da mu, mu gaugawa gare mu. Shi yasa nake cewa mu yi hankali, musamman mu NIS da yan Niger. Ni da yake Niger kasa ta ce, na sanin abin da ya faru. Shi yasa in mun ga ababe waɗanda mutane suke ta zabure zaburan su, mu ce ku yi a hankali. Turawa suna jin haushin mu a yanzu, in suka dawo bauta ce za mu koma, ba wai colonisation ba. Ina gaya muku, da wanda suke zuwa suke yada labari na kamzan kurege. CEDEAO mun huta yanzu. In mun huta daga CEDEAO, mi za su yi amfani da shi? Union Africaine yanzu za su yi enforcer, za su yi renforcer kinta don su kawo matsala, kuma ita ma daga ƙarshe mu huta. Wannan ina gaya muku, CEDEAO yanzu daga mun huta za su kazancan hada-hada, za a yanzu wani passport, wani waye da a sa abubuwa na. To kamar yadda Tchiani ya ce, in su CEDEAO sun ce za su samu matsala na passport, mu ma mu samu passport, wani abu ne. Duk wannan ƙasashen, kowane yan ƙasashe akwai yan ƙasashe a cikin ƙasashen AES ko kuma in iya CEDEAO kin kenan zai impact kin mu ne. Wa ci riba? Nasara ci riba. In ba dabbanci ba na bakaki, ya za a yi wa'ansu daga wata ƙasashe su zo wai su kawo muku gurɓata na tattalin arziki, su sa ku faɗa tsakaninku da juna, yanda ake so a sa Nigeria da Niger faɗa? Yanzu nan sojoji da Chad ta kora, ƙarshen ta su zo Nigeria. Tunda yanzu abin da ya sa France elle n'a pas le choix ta kwashe ma sojojinta, saboda yanzu ta ga AES tana da capacité militaire, suna sayan makamai. Shi yasa ta kewaya ta je ta ga Rasha don su samu ni entente, dan ka a saida ma AES makamai. Har daga na aka ɗauki kwangila ko daga Cote d'Ivoire a tura a je a ce da Allah Rasha kar ta riƙa saida ma AES makamai. Kenan Faransa yanzu ta san in ta ce da ƙarfi ko da soji za ta zo, ita ma sai ta sha kashi, ba ta kashi za a yi da ita da AES. Sai ta ga gara ma ta yi renoncer kin abin sojojin wannan waye. Kenan yanzu a ce a da dan dama dama ta tafi ta bar waye kaza kaza, ba ta ga ba ci ne, ta ga ba ci ne. Kun gane? Kuma duk da wannan ai déstabilisation yanzu ko ba da sojoji ba suna yi. Yanzu wa'annan su Lakurawa, su Boko Haram, ba su ba ne suke so su shigo Najeriya? Horon shi in suka shigo don su ƙara taimaka ma Lakurawa da waɗannan kuma su yi diviser kin mu. Me ya faru a Syrie? Syrie ai haka ne suka yi renforcer kin HTS da yan Alka'ida da yan wane ne, suka sayi duka sojoji na Bashar al-Assad da sauransu, suka sa les agents de renseignement, suka sa wannan opération kin nan tun Sycamore da na gaya muku. Da haka ne suke so su yi AES. Shi yasa nace mu farka daga barci Afirka, mu farka daga barci. Mutanen nan ba za ta bar mu haka sai sun ga yanda za su yi su ga cutar da mu, mu kuma dole sai mun tashi. Shi yasa muka shiga wannan fagagi. Wallahi summa tallahi, kakku tsammani yaki ba a fara shi ba. CEDEAO muna huta, za ku ga abubuwan da za su biyo. Za su nemi su yamutsa Afirka ne, za su nemi yanzu su yi amfani da Tinubu ya ba mu matsala, musamman Niger suke targeting, saboda uranium. Horon tana cikin halin ha'ula, ta rasa yadda za ta yi. To don haka wallahi mu farka daga barci. Wallahi ƙalubale ne tattare da mu. Wallahi CEDEAO yanzu gobe kun ga sakamakon da zai zo. Za su ce to in sun huta yanzu babu alaka ta mi, babu alaka ta mi. CEDEAO shekaru nawa tun da aka gina ta? Shekara kusan 50 da aka gina CEDEAO. Tun da aka gina ta zuwa yau, ha, menene? Hanya nawa aka yi? Autoroute nawa aka yi? Bridge nawa aka yi tsakanin ƙasashen CEDEAO? Economy kinmu ina ya tahi?
Shekara wajen 50 ba inda muka tafi. Ha? An ce Communauté économique ce des États de l'Afrique de l'Ouest. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Et l'UEMOA, menene suka yi? Franc CFA kuma suna so su yi dévaluer kinta France. Shi yasa nake kiran AES. Mu ba mu san abin da ke faruwa ba a can. Wannan ya zama wajibi ne ku huddo kuɗin ku. Suna so su yi dévaluer kin franc CFA. Kamar yadda suka yi en 94 avec l'avènement de la démocratie. Après l'avènement de la démocratie en 91, qu'est-ce qui a suivi? Ba sai suka zo ba suka fara wannan. Ha? Suka zo yanzu dévaluation en 1994 ya kai muna amfani da bon de trésor. Mu da wayan mu duka mun san abubuwan da suka faru. Lokacin da démocratie ta zo, mun san duk abin da suka faru. To, dévaluation da suka yi da, kafin dévaluation da menene? 100 francs CFA équivaut à un wannan franc français. Wannan 50 francs CFA équivaut à un franc français. Yanzu daga baya da suka yi dévaluation, sai suka maida 100 francs CFA ta koma wai 1 franc français. Suka ce tunda mu Africain ba ma importer kin komai kenan, voilà. Kenan mu in za mu exporter, kenan on va exporter double. In za mu yi importer, in kuma su kuma za su sayi abin mu sai su saye shi a 50 kenan, kamar a 50 francs za su saye shi. Mu kuma in za mu saya kenan za mu saye shi a 100 francs. Sai France da FMI suka haɗa kai. Shi yasa nace dole sai mun huddo kuɗin mu, mun yi Banque Centrale ta AES, kuma mu rabu da wannan haraka ta Banque Mondiale, FMI. Duk in muna tare da su ba za mu taɓa ba ci gaba, arzikin ba zai taɓa ba bunƙasa. Kuma in ba mu huddo ba monnaie, monnaie ita ce injin da zai ba mu économie forte, saboda da monnaie kin nan za mu yi financer kin duk waɗansu travaux, za mu sayi mutane da za a biya ma'aikata da sauransu. In baka da monnaie sai an bugo maka, a yaushe za ka yi development kanka? Dan haka vraiment muna so AES su yi maza maza su huddo kuɗin wannan ko su yi bayani mu san ina ne, tunda mu shawara ce muke badawa. Muna nuna duk abin da ya faru na tarihi ne yadda suka cuce mu. 94 kun ga yadda suka yi dévaluation. To yanzu ma suna so su zo su yi dévaluation kin nan, saboda sun ga muna gauga mu huta. Kenan yanzu su ƙara dévaluation, su ƙara matse mu. Naira, me yasa naira ba ta da valeur yanzu? Naira duka bashi ne da Najeriya ta je take ɗauka. Ha? FMI kin nan, World Bank da suke aiki da shi, shi yasa duk ƙasashen mu suke cikin talauci. Wannan duk wanda suke amsa bashi, billahi lazi ba za ku huta ba daga cikin talauci. Duk waɗannan wanda suke expert kinmu na economist kinmu waye waye, abin da suka koya ne, abin da aka koya musu ne a jami'a. Shine expert, wannan expertise kinsu a nan ne suka yi shi. Expertise kinsu a nan a sama suka yi. Kenan duk wani sabon tsari ba su san shi ba. Na FMI suka sani, Banque Mondiale. Su za su zo su muku awo su ce, a wannan économie shi ya hau, GDP kin shi ya hau, waye, ƙarya ce. Niger an ce ita ce ƙasa mafi talauci, da wani ma'auni suka yi shi? Sun yi ma'auni da abin da gare mu na ƙasar sauransu. In muka yi monnaie kinmu da saura, ba mu adossé kinta a bisa kan or, muna da zinariya, Mali, Niger, Burkina Faso, duk akwai zinariya, ba mu adossé kinta saman uranium, pétrole, duka ba muna da ba. To me zai same mu in mun huta mun bar franc CFA? Kenan wannan shine AES ya kamata su yi. To Allah sa mu dace. Dan haka ƙalubale iya gaban mu da yawa. Wannan matsala ta Syria, yanda ta Libi ta zo ta shahe mu, to ta Syria ma sai ta shahe mu. Yanzu dama ajanda kin su ƙasashe bakwai suka ce za su tarwatsa, yanzu Iran ce ta musu saura kawai. Daga ƙasashen nan bakwai shine akwai Iraq, ha? Shine Wesley Clark ya ce akwai Iraq, Afghanistan, ha? In ya so Syria, ha? In ya so akwai Sudan, akwai Yemen, akwai Liban, in ya so da Iran. Ƙasashe bakwai za su tarwatsa. Sun gama da Iraq, Afghanistan sun yi yaƙi, sun tahi Libi sun kashe Gaddafi, nan ga Bashar Assad sun so su kashe shi, amma Putin da Iran da intelligence kinsu suka yi wannan kinshi, suka yi exfiltré kinshi. Ils l'ont exfiltré, sinon ils ont voulu l'assassiner comme ils ont fait à Kadhafi. To Allah sa kwanan shi a gaba. Siri wannan gashi da suna Rasha da Iran suka tsirar da shi, suka yi maskekin wani abu, aka ɗauki wani jirgi shi ake nashi ne, aka ce an buge shi, an yi abattar shi, tuna an huta da shi. Iyalin shi daman kafin abin ya zo, Bashar Assad ya hudda su. Kun ga abin da ya faru. To wannan yanzu su wanda suke les rebelles là, da ake cewa rebelles da les anciens terroristes, to ƙarshen ta za su juya ma su ma in can tura su ce to aƙida za su yi yanzu ta musulunci da saura. Daga ƙarshe su kuma Isra'ila da Amurka ce za su yaƙe su, da su da Kurda faɗa za su yi. Erdogan shigowa zai, to ƙarshen ta in wannan shi zai haɗa kan musulmi, to Allah tabbata da haka nan. Mu abin da muke so haɗin kan musulmi da 'yan Shi'a da 'yan sunna, saboda mu huta daga ƙarƙashin wannan kaskanci da ake ma musulmi. To amma wannan hadisi ne na manzon Allah. Wannan muna gakki ne da alamomin tashin kiyama. Kenan sai ka san eschatology, sai ka san géopolitique mondiale, sai ka san kuma abin da yake faruwa a zahiri a yanzu. Su wane ne actor a Syria?
Da a lokacin za ka yi wani fashin baki, amma ba ka ɗauko abin ka ba ne wani aƙida ka zo ka riƙa a kaza kaza, su suka kashe waye, su suka kashe waye, su suka je a Syria suka kashe ahlus sunna, suka yi waye, suka yi waye, duka da ahlus sunnan da yan Shi'a. Wannan hadisi ne na manzan Allah, rabuwar kai al'umman nan manzan Allah ce za ta rabu. Menene Laraba? Hubbud duniya wa karahiyatul maut. Wannan shine adalci. Abubuwan da suke faruwa kenan. In baka san wayannan abubuwa na geopolitics, baka san eschatology, baka san komai ba, na aqida ne za ka yi, to ba yanda za a kai adalci, za ka yi zalunci ne, za ka je ka yi abinka da san rai ne da sauransu. To Allah sa mu dace. Don haka na kusa awa guda kenan, zan dakata daga nan, amma sai da yawo mun fita pin pin pin, ba za mu dawo ba. Kuma Tinubu, 'yan Najeriya suna nan suna fatattaka shi. Tinubu babu inda zai kai labari. Kuma Niger, duk matakan da za mu ɗauka dole ne mu tashi tsaye. Duk abin da muka ga zai cutar da mu, za mu tashi mu kare. Kuma wannan kora da aka yi na BBC da RFI, alhamdulillah, daga cikin 'yan ƙasar mu za a ga suna jin daɗi in an kashe mutane. Me yasa aka rihe su? Sai su tashi su ce a an kashe mutum 100, an kashe mutum 70, an yi wane ne. Amma duk wani abu na ci gaba, ai France 24 bata yada. Duk ci gaba da muke yi bata yada. Wasim na sarkin wannan, kafin a yi attack a Mali, ya ce terrorist sun gaya mishi. Kuma daga cikin 'yan ƙasar mu walakantattu suna da labarai-labarai da 'yan ta'adda suke tahiya. To Allah ya shirye su in masu shiryuwa ne. Wanda ba za su shiri ba, in suka mutu a bisa kan wannan hanya, wallahi sun matallahi za su gamu da azabar Allah in ba su tuba ba. Illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa alamu anna Allaha ghafurur rahim. To ku yi maza ku tuba. To zan dakata daga nan. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Muna cikin manya-manyan alamomi na tashin kiyama da suke so su fara. Siriyal wannan, shamkin wannan, Allah ya ce a nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a nan fitina za ta taso, kuma ya ce a nan za a tashe ku ranar tashin kiyama, a nan Annabi Isa zai sabko, a nan daga nan Annabi Isa zai tahi ya halaka Almasihu Dajjal a bakin Babul Lut, a nan zai kashe shi. Wannan hadisai ne na manzon Allah. Duk malamai sun sa abin da nake faɗa, ko ba haka ba? Ni ba malami ba ne, ƙaramin almajiri ne, amma abin da nake faɗa wannan duka hadisai ne na manzon Allah. Eschatology ce ake kawo muku, kuma ilimi ne na geopolitics mondial, abubuwan da suke faruwa a zahiri ne. Siri su wane ne acteur, su wane ne tenant, su wane ne aboutissant, duk na kawo muku. Sai dai yawo kun ga yanda aka yi amfani da wannan haɗaka ta Larabawa, aka je aka kashe Saddam, aka zo yanzu aka nema a kashe gashi, aka kashe Gaddafi, ake nema a kashe Bashar al-Assad. Haka sai dai yawo take so ta yi, a je a halaka AES. Haka Turawa suke tafiya da ajanda kinsu. Ku farka daga barci 'yan Afirka. Tinubu, 'yan Najeriya, ku yi maganin shi. Kuma sai dai yawo za ku ga yanzu daga mun huta, abubuwa na rikici ne za su yi ta haddasawa tsakaninmu, saboda mu baƙaƙe ne da suka mulkin mallaka tsakaninmu, muka ci junanmu. Sojoji baƙaƙe za su ɗauka su je su kashe baƙaƙe, baƙaƙe za su zo su taimaka musu su kwashe baƙaƙe yan wasu kai su bauta, ko Larabawa su zo su yi raziya. Duka haka aka yi ta mumu. A yaushe za mu waye? Afirka, mu farka. To a nan zan dasa aya, sai insha Allah ko in al'amura sun bujuro za mu huto kuma mu ci gaba da faɗakar da 'yan uwanmu. Kenan abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Sai in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.